أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه وتعالى خالق الإنسان الهادي إلى السبيل فإما شاكرا وإما كفورا. والصلاة والسلام الأتمان الدائمان على الهادي البشير النذير سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته المرشدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa masu sauraro tare da kallon mu ta wannan kafa ta Rediyo Kano AM da FM da ma sashenmu na New Media ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan baki ɗaya Alhaji Abubakar Adamu Rano da kuma shugaban sashenmu na New Media Malam Taufik. Sunana Ummul da Abubakar Cigari kuke kasancewa da ni ta cikin shirin Tafarkin Shiriya. Shirin Tafarkin Shiriya shiri ne da ke nuna mana hanya da aka ce tafarki da zai kai mu zuwa ga shiriya, domin dai mu samu mu gudu tare a duniya, mu tsira tare a ranar gobe alkiyama. Allah ka datar da mu, ka amfani mu da abin da za mu ji ta cikin shirin. Amin ya rabbal alamin. To a yau cikin Tafarkin Shiriya muna ɗauke ne da babban maudu'i, wato dai tarbiyya. Idan aka ce tarbiyya, kowa zai iya faɗar ma'anar tarbiyya ko kuma fahimtar da yawa tarbiyya da abin da yake ganin shine manufar tarbiyya. To amma malamai sun yi bayani ƙwarai da gaske akan menene tarbiyya, kuma nau'i nawa ta kasu, sannan yaya ma tarbiyya take kasancewa. To abin da ake nufi da tarbiyya shine saita abu da kuma daidaita shi daga mummuna zuwa kyakkyawa. Wato dai idan mutum ne yana mummunar ɗabi'a, a saita shi, a tarbiyyantar da shi ya bar wannan mummunar ya dawo kyakkyawa. Wannan shine abin da malamai suka yi ta'arifin tarbiyya da shi, wanda kuma tarbiyyan nan ta kasu kashi-kashi. Akwai tarbiyya diniya, wato tarbiyya ta addini. Akwai tarbiyya sina'iyya, wato tarbiyya ta sana'a, ta ɓangaren abin da mutum za a saita shi a tsarin yaya zai yi, misali neman kuɗi ne ko kasuwanci ne ko wani misali harkar dai kasuwanci da sana'a, ko ta hannu ko ba ta hannu ba, ya za ka nemi kuɗi? Kana buƙatar a tarbiyya, saitawa. La'alla kana yin kasuwancinka ba daidai ba, faɗuwa kake kullum, ko kuma yau ka sa jari a wannan harka ya mutu ba riba, gobe ka sa a wannan harka ya tarwatse, kana ganin cewa jifanka aka yi ko wani abu dai, kullum abin naka ba riba, kana ta tafiya akan mummunan hanya. To a saita ka daga mummuna ka koma kyakkyawa, wannan shine malamai suke kira tarbiyya sina'iyya. Tarbiyya diniya kuma ita ce misali da mutum yana kafirci, yana bautar wani Allah, wal iyazu billah, yana shirka, to sai ya samu kira na addinin Musulunci, a yi mai wa'azi, a faɗakar da shi waye Allah, mene addinin Musulunci, me addini yake faɗa, menene daidaituwa akan lamarin addini da kuma gwaggwaɓan lada da mutum yake samu idan ya yi addinin Musulunci. To wannan shi ake kira tarbiyya diniya. Sannan akwai tarbiyya aqliya, wadda a yau muka rasa ta da yawan mu, tarbiyya ta hankali. Mutum hankalin shi yana wani gu daban, gashi misali ya samu sina'iyya, ya samu diniya, amma to baya da tarbiyya aqliya, hankalinsa ba a daidai yake ba, hankalinsa bai daidaita ya zama yadda ake so ya zama ba. Kowane abu sai ya dinga yin sa kamar wanda ya rasa hankalin shi dai, ba zan ce mahaukaci kai tsaye ba, amma irin wannan shine tarbiyya aqaliya da malamai suka faɗa. To da sauran rabe-rabe, amma wa'innan manyan rabe-raben su ne tarbiyya da malamai suka kasa su kashi-kashi, wanda kuma mu a wannan shiri na Tafarkin Shiriya ba ruwanmu da tarbiyya sina'iyya, saboda ba shiri ne na kasuwanci ba. Ba ruwanmu da tarbiyya aqliya, ni ba malamar abin da ya shafi harkar ƙwaƙwalwa ba ce ba. Kuma a shirin ma abin da muke ɗauka a wannan shiri na Tafarkin Shiriya shine mai tarbiyya diniya, wato dai tarbiyya ta addini, addinin Musulunci, tunda wannan abu ne na ɓangaren addini. Shin mai addini ya tsara ka bari ka dawo kan wani? Kana yin mummunar ɗabi'a, yau ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kai musulmi ne. To amma wacce tarbiyya Ya kamata ka hau kai. Wannan shiri akan haka zai yi magana. To, duba da haka sai mu duba waɗanne ɗabi'u ne idan mutum yana aikata su za a iya kiransa da wannan mai tarbiyya ne ko wannan mai tarbiyya ce. To sai mu duba abin da malamai suka faɗa, tunda ko me za ka faɗa malamai sun riga ka faɗa, an yi rubuce-rubuce da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam su misali sahabbai sun ji daga Annabi, tabi'ai sun ji daga sahabbai, su ma malamai da salafus salih sun ji daga gare su, suka rubuta mana abin da za mu zo mu tarar mu karanta. Idan muna bincike, wannan malami bai faɗi abu kaza ba, to wani ya faɗa. Idan shi ma bai faɗa ba, ka duba wani littafin ya faɗa. Da haka ilimai suke a zaune. To sai mu tattaro su mu yi nazari. Me aka ce? Kunya tana daga cikin, in dai mutum ya siffanci da ɗabi'a ta kunya, zaka ce kai, wane mai tarbiyya ne. Ko mace ce zaka ce wance mai tarbiyya ce, saboda me? Tana da kunya. Kuma kunyar nan ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, yake cewa inna mimma adrakan nasa min kalamin nubuwatil ula, yana daga abin da ya riski mutane na daga maganganun annabta farko da suka gabata shine me? Iza lam tastahi, idan baka jin kunya, fasna ma shi'ta, ka aikata duk abin da ka so. Domin ita kunya ita ce take hana mutum aikata munanan ayyuka. Kun ga kenan ita ma tana cikin tarbiyya. Wanda ya siffantu da kunya yana da tarbiyya. Bayan kunya akwai haƙuri. Idan mutum ya siffantu da haƙuri, za a kira shi da mai tarbiyya. Saboda me? Haƙuri ɗabi'a ce da malamai suka fassara ta da cikin tarbiyya diniya. Kar ku manta muna kan tarbiyya diniya. Duk wanda yake da haƙuri, mene haƙuri? A maka abu, kana da damar karama ko kana da damar ka ɗau mataki a kai, sai ka haƙura ka ƙyale. Ba wai don ba za ka iya, an fi ƙarfinka ba. Haƙurin dole, wanda da yawan mu yanzu haƙurin dole muke yi. An fi ƙarfinka ne. Kin san in kika ce za ki rama abin da wance ta miki, ba zan haƙura ba, to ta fi ki tsinin baki. Za ta faɗa miki maganganun da ƙarshe ke za ki ji kunya, ko kuma ta san wasu abubuwa da in ta tono su, kin san ke asirin ki ya tono. To saboda haka in ta ci mutuncin ki sai ki haƙura. Ko kai wani ya zo ya gasa maka, ba zan haƙura ba. To sai ka tuna, idan fa ban haƙuran nan ba, akwai wata dama da nake son ya mun wani abu, wanda idan fa na ƙi haƙuran nan, wancan daman da nake tunanin zuwa gaba zan more shi ta gu kaza, to ba zan samu ba. To saboda wannan sai kai haƙuri. Wannan haƙurin dan ba dan Allah mutum yayi ba, kuma ba shi da amfani, bai shiga cikin tarbiyya ba. Haƙuri da ake nufi, malamai sun faɗa, haƙuri na gaskiya kamar da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce as-sabru inda sadmatil ula. Ana yin haƙuri ne inda sadma, yayin bugun masifa. Abu baka zace shi ba ya saukar maka, sai ka yi haƙuri yayin bugun farko na masifa. Misali mutuwa, ai ana cewa ya haƙuri ko an yi maka mutuwa, mahaifinka ya rasu, ya Allah ba daɗi, kawai an ce ya rasu. To daga faɗar nan sai ka hau, mun shiga uku, mun lalace, rayuwar mu shikenan, yanzu ba baba, ina za mu sa kanmu, waye da mu, kaza kaza. Ai ta kuka, ana maganganu da an fita daga saiɗara ta hankali. To irin wannan ba haƙuri fa kenan. Idan aka yi wannan, mutum bai yi haƙuri don Allah ba, amma ana faɗa baba yau babu, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Ka yi haƙuri, ka mai da lamarinka ga Allah, ka yi koyi da sunna, ka yi zama mai haƙuri. Dama a kansa muke magana. Haƙuri kuma yana cikin tarbiyya diniya. Ka yi haƙuri akan masifar da ta saukan maka, ka mai da lamarinka ga Allah. Kuma yayin da aka faɗi mutuwar, ba sai da ka gama ka shiga uku, ba ka da kaza, ba ka da kaza. Wa yake riƙe da mutum? Wa yake ci da mutum? Wa yake ɗaukan nauyinsa? Ko da mahaifi ko ba mahaifi, Allah ne mai ɗaukan ɗawainiyar iyali. Ko yana rayan ma, ba Allah ne yake bashi ya baku ba? To yau da ya rasu, sai aka ce sai ku ce shikenan ba ku da gata, ku Allah ya rabu da ku, dama kenan ba Allah ne ke tafi da ku ba shine. To wal iyazu billah, mutum bai haƙuri inda sadmatil ula ba. Wanda kuma haƙuri, Annabi ya faɗa, ana yin sa ne yayin bugun masifa na farko. Duk abin da ya same ka, in haƙurin za ka yi, haƙuri tun a farko. Ba a hana yin koke-koke da hawaye a yayin da aka yi mutuwa ba. Ya tabbata a sunna, Sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗansa Ibrahimul Mu'azzam ya rasu, ya ce muna yin kuka, idaniya tana zub da hawaye, zuciya tana zafi, amma wala naqulu illa ma yurdir rabb. Ba za mu faɗi kowace kalma ba sai wacce za ta Allah zai yarda da ita. Wato ba za a fita daga sai ɗara ta hankali ba. To wannan shine haƙuri, haka na a kowace musiba. Don haka duba da yanayin lokaci za mu tsaya a nan kan haƙuri da kuma kunya akan tarbiyya diniya da muke magana a kai ta cikin wannan shiri na.